Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
Jama'a barkanmu da sake saduwa ga kanun labaran duniya. Iran ta bayyana ƙudurorin Amurka na kawo ƙarshen yaƙin su da waɗanda hankali ba zai taɓa ɗoka ba, tana mai cewa za ta kare kanta ta kowane hali. Wani mummunan harin da aka kai a Sudan ta Kudu ya halaka sama da mutum 73. A Nijar da Najeriya ma wasu har-haren da 'yan bindiga suka kai sun halaka mutane da dama. Ziga labaran yadda suke. Iran ta bayyana ƙudurorin shugaban Amurka na kawo ƙarshen rikicin da ke tsakaninsu da waɗanda suka saɓa wa hankali, zalunci da kuma wuce gona da iri. Martanin Tehran ya fito daga bakin kakakin ministan harkokin wajen ƙasar Ismail Baghaei, wanda ya shaida cewa ƙasarsa ta karɓi shawarin Trump ta hanyar ƙasashe da ke shiga tsakani. Jiya Litinin Trump ya lalata barazanar lalata tashoshin wutar lantarki da rijiyoyin man fetur muddin ta ki buɗe mashigar Hormuz. Sai dai Iran ta dage kai da fata cewa tana kare kanta ne daga har-haren zalunci. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar ƙwace iko da tsibirin Kharg na Iran, wanda a nan ne kaso 90 cikin 100 na albarkatun man fetur ɗin ƙasar ke da shi yake. A cewar sa, matuƙar ba a cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin bisa biyayya ga daftarin da Amurka ta miƙa ba, shakka babu zai lalata rijiyoyin mai da kuma cibiyoyin lantarki. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Tsibirin Kharg wanda ke kan tekun Fasha na ɗaya daga cikin matattarar tattalin arzikin Iran, inda man da ake ɗiba a yankin ke zama kaso 90 cikin 100 na yawan man da ƙasar ke fitarwa zuwa China da sauran kasuwannin yankin Asiya. A cewar Trump, lokaci ya yi da ya kamata mahukuntan Iran su ba da kai bori ya hau da nufin kawo ƙarshen wannan yaƙi, matuƙar ba haka ba kuma zai sauke fushinsa akan cibiyoyin tattalin arzikinta. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Truth Social, Trump ya sake jaddada cewa Amurka na tattaunawa da wani ɓangaren gwamnati a Tehran. Baya ga ƙwace iko da tsibirin Kharg, lalata cibiyoyin mai da kuma cibiyoyin lantarki, Trump ya sha alwashin lalata cibiyoyin tace ruwan sha da 'yan ƙasar ke amfani da shi idan har aka ci gaba da ɓata lokaci ba tare da cimma matsaya ta kawo ƙarshen yaƙin ba.
To bayan shafe kusan shekaru 7 a rufe, ofishin jakadancin Amurka a Venezuela ya dawo da aiki, abin da ke nuna daidaituwar al'amura tsakanin ƙasashen biyu tun bayan kifar da gwamnatin Nicolas Maduro da Amurka ta yi. A farkon watan Janairu Amurka ta aike da wakili a ƙasar, sannan aka ɗaga tuta a jikin gini kafin daga bisani ofishin jakadancin sar da dawo da baki ɗayan ayyukansa. A Faransa, magadinan garuruwa da dama da aka zaɓa ƙarƙashin inuwar jam'iyya mai tsatsarar ra'ayi a zaɓen ƙananan hukumomi sun cire tutar jam'iyyar tarayyar sun cire tutotin wato Tarayyar Turai daga ofishoshinsu, abin da gwamnatin ta ce tsantsar nuna son kai ne. Magadinan garuruwa da suka ɗauki irin wannan matakin sun haɗa da magadinan garuruwa na Carcassonne da Alpes-Maritimes da kuma Pas-de-Calais. To waɗannan labaran suna zo muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Mahukunta a jamhuriyar Nijar sun tabbatar da mutuwar fararen hula akalla 30 bayan wani hari a yammacin ƙasar kusa da iyaka da Najeriya a makon da ya gabata. Hawa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana wannan rahoto.
Gwamnan Tawa Kanal Suleiman Ahmadu Musa ne ya tabbatar da mutuwar mutane 30 a harin na makon jiya a wata hira da gidan rediyon ƙasar. Maharan da ba a san ko su waye ba sun kuma sace dabbobi akalla 500 tare da tserewa zuwa wata ƙasa da ke maƙwabtaka da Nijar, inda a nan ne maɓoyarsu take. Duk da cewa ba a gano ko su waye ke da alhakin kai harin ba, amma jihar Tawa ta jima tana fuskantar har-haren mayaka da ke ikirarin jihadi waɗanda ke kai hari a sassan Nijar da kuma Najeriya. Gwamnan Tawa, wanda ya ziyarci wurin da aka kai harin a ƙarshen mako, ya ce yankin na ƙarƙashin kulawar jami'an tsaro. Kafar yaɗa labaran Nijar ta rawaito jikkatar wasu ƙarin mutane biyar yayin da maharin da suka zo kan babura suka farwa wasu ƙauyuka uku da ke yankin birnin Nkoni. Duk da irin tarin jami'ai da aka baza a yankunan Nijar tun bayan ƙwace mulki a hannun farar hula da sojin ƙasar suka yi a shekara ta 2023, jamhuriyar ke ci gaba da fama da matsalolin tsaro da ke addabar yankunan tatin shekara ta 2017.
To 'yan ta'adda a jihar Filato sun kai wani mummunan hari a unguwar Rukuba da ke karamar hukumar Jos ta Arewa, abin da ya kai ga hallaka mutane da kuma tashin hankali a jihar. Rahotanni sun ce maharan akan babura sun buɗe wuta ne a wata mashaya, abin da ya kai ga rasa rayukan jama'a da dama.
Kawo yanzu dai babu tabbaci game da adadin mutanen da suka mutu a sakamakon harin, kuma tuni gwamnati ta hana ta ayyana dokar hana fita sakamakon wannan harin. Ministan harkokin wato wajen Najeriya Yusuf Maitama Tuggar ya yi murabus daga mukaminsa a gwamnatin shugaba Bola Tinubu. Tugga ya yi murabus ɗin ne don samun damar tsayawa takarar gwamnan jihar Bauchi a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Ma'aikatar ta tabbatar da murabus ɗin Tugga a jiya Litinin ta bakin mai magana da yawunta. Rahotanni sun ce Tugga ya mika takardar murabus ɗinsa ne ga shugaba da tsakar ranar jiya, kuma yana da burin tsayawa takara ƙarƙashin jam'iyyar wato APC.